أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ya ba mu lafiya. Marasa lafiyan mu da suke asibiti da gida, Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su lafiya. Allah ya baiwa ƙasar mu zaman lafiya da yalwar arziki. Sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda ke gabatar da wannan shirin mai albarka mai suna Cutuka da Magungunansu. Kafin na shiga cikin gundarin shirin gadan-gadan, 'yan uwa masu albarka su mana subs, su danna mana ƙararrawar sanarwa, su yi liking, sannan su yi sharing domin 'yan uwa masu albarka su ƙaru waɗanda ba su sani ba. Idan an sani, 'yan uwa masu albarka, kar a yi mugunta, a sanar. Ba wayonmu ba ne da mu da ku gabaki ɗaya, muna yi ne domin mu taimakawa al'ummar musulmai gabaki ɗaya, har waɗanda ma ba musulmai ba, don mu janyo su zuwa addinin mu mai albarka. A satukan da suka gabata mun yi bayanai akan cutuka daban-daban. A wannan satin insha Allah zan yi magana akan ulcer, saboda tambayoyi sun yi yawa, sun taru sun yi yawa: "Malam, maganin ulcer, malam, maganin ulcer, malam, maganin ulcer." Sai na ga ya dace na yi bayani akan ulcer. Idan ana magana akan ulcer, wato ulcer wani ciwo ne ko gyambon ciki da Hausa, wani ciwo ne da yake ɗarsuwa a jikin ɗan adam. Ma'ana hanji kala ko yanayin hanji kala uku ne, ko yanayin su uku ne. Akwai abincin da idan mutum ya ci abinci da safe zai masa amfani har izuwa rana. Haka nan ma idan mutum ya ci abinci da rana zai masa amfani har izuwa me dare. Haka ma na dare idan mutum ya ci zai riƙa masa amfani har izuwa safiya. To gaskiya 'yan uwa masu albarka, ba burgewa ba ne mutum ka ga sai ya ga maimakon da safe ya gama abin da yake zuwa 8 zuwa 9 haka ya ci abinci, wasu ya ga wani ya kai har ƙarfe 12, ƙarfe 1 bai ci abincin safe ba. Yana ganin kamar shi burgewa ne, an tambaye sai ya ce ai shi ya saba karyawa da rana, da haka da safe shi ba zai iya karyawa ba. To gaskiya wannan kuskure ne, domin kowace halitta akwai abun da yake ta'allake da yanayin halittar ɗan adam. Kowane abu da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicce shi a jikinka, to akwai amfanin da yake son shi ma yadda kake amfanuwa da wannan abun, shi ma ya ɗamfara a jikinka domin ya ƙaru da wannan abun da kake ci. To duk lokacin da wannan abun da yake son shi ma ya ci daga jikinka, abun da ka ci, bai samu wannan abu ba, sai wani ruwa da zai ɗiga sai ya ɗiga a jikin wannan tsokar, shine zai taru ya haddasa maka ciwon ulcer, wanda kowa riga ya sani ciwo ne mai wahalar magani. Duba da da yawa yawan mutane wasu ma ba sa iya yin azumi, wasu zai wahala azumi ya zo ya ƙare, ya zo ya a fara shi da su gabaki ɗaya, wasu ma ba za su iya ko ƙwaya ɗaya ba. Kun ga wannan ba ƙaramar barazana ba ce a rayuwa. Hasali ma idan tafiya ta tafiya ana mai har dashen hanji ana yi wa mutane abin da ya shafi wannan matsalar ulcer. To gaskiya 'yan uwa masu albarka, lallai wannan ba burgewa ba ce. Lallai mutum lokacin cin abincinsa ya yi ya tsara a kansa duk abin da yake, ya san me yake yi wanda zai zamanto ya kula da lafiyarsa, domin za a tambaye sa akan wannan lafiyar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi. Wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Da haka mu kiyaye, Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu lafiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah zan yi bayani akan wasu abubuwa guda 11, abubuwa guda 11 zuwa 12. Da haka 'yan uwa masu albarka, namiji ko mace, ko da yaro ne, to duk wanda Allah ya Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddarta masa ya ci katari da wannan bidiyo mai albarka, to ya ƙoƙari ya samu biro da takarda ya rubuta waɗannan bayanan sosai. In ma baka da matsalar, to ka yi ƙoƙari ka taimaka wani wanda yake da wannan matsalar, domin mutane da yawa suna tattare da wannan matsalar gaskiya. Abu na farko, akwai ƙishin ruman. Idan an ce ƙishin ruman, bi ma'ana ɓawon ruman, ɓawon ruman, ɓawon ruman. Za a samu Cokali 3, ɓawon ruman cokali 3, ɓawon ruman cokali 3. Na biyu za a samu uzbara. Uzbara ita ma ba mu da ita a nan, shi ma ruman ba mu da shi. Idan an samu ruman ɓawonsa za a samu cokali 3. Sai kuma uzbara, ita ma za a samu cokali 1, uzbara cokali 1. Sai habbar rashad, ita ma ba mu da ita, za ku ganta yanayin habbatu sauda ne, amma sai da ita ja ce. Za a samu cokali 3, habbar rashad cokali 3. Marmiya ita ma ba mu da ita, wani za a gan shi kamar yanayin na'ana'a yake, amma ba na'ana'a ba ne. Kamar in akwai waɗanda suke ƙauye ko kuma waɗanda ma suke birni, in kun je 'yan koli za ku ga akwai wani ganye-ganye kamar albasa albasa, to ba fa shi ba ne. Yawwa, dan ba sa sai da shi, a Islamic chemist ake samun wannan. To za a sami wani abu ana ce da shi marmiya, shi kuma cokali 3. Sai kuma ƙirƙasusu, ana ce da shi ɗan zaƙi, wanda ice ne kamar mata ma suna asuwaki da shi, maza ma suna asuwa, domin yana da amfani sosai a wajen mata, maza ma yana masa amfani sosai a kai. Yanzu dai ba shi muke tattaunawa ba, wata fa'ida ce kawai na yi bayani a kai. Sai kuma 'ya'yan kitan, 'ya'yan kitan shi ma ba mu da shi a nan, shi kuma za a samu cokali 3. Zan ɗan dawo baya kaɗan. Ƙirƙasusun nan ice ne, za a daka shi a samu cokali 2 nasa. Sai kuma 'ya'yan kittan, wato buzur kittan, shi kuma za a samu cokali 3. Shi ma 'ya'ya ne kamar 'ya'yan habbar rashad, kamar yadda habbata sauda yake haka shi ma yake, shi ma ba mu da shi a nan. Sai kuma 'ya'yan shammar, shi ma shammar kamar in an san kamar yanayin shinkafa wacce ba a gyara ta ba, to shi ma kamar haka yake, shi ma kala kala ne. To za a samu mai kyau don babu wa'innan. Sai kuma raihan, raihan shi ma cokali 3. Sai na'ana'a, kowa ya riga ya san ta, busasshiya, za a samu cokali 2, garinta cokali 2. Sai babunat, shi ma za ku gan shi wani fude-fude ne, shi ma ba mu da shi a nan gaskiya, dan akwai wanda suke zuba shi a kwali, gaskiya ba asalin shi ba ne. Da haka a samu mai kyau sosai. Sannan sai kuma cokali 3 na babunat garinsa. Sannan sai kuma yansun, shi kuma shi ma za ku gan shi kamar yanayin shinkafa wacce ba a gyara ta ba, shi ma in an same shi sai a ɗebi cokali 3 na garinsa. Sannan sai kuma zuma. Waɗannan abubuwan su ne za a haɗa su gabaki ɗaya a niƙa su. Bi ma'ana zan dawo baya kaɗan ko in dawo a farko don 'yan uwa su ƙara samun sukunin rubuta kamar yadda ya kamata ko kuma yadda yake cikin tsari na magani. Ƙishin ruman, wato ɓawon ruman, za a sami, idan ka samu garinsa za ka samu cokali 3. Sai kuma uzbara, ita kuma za ku ganta kamar yanayin minan nas take. Ga mata waɗanda suka san minan nas, kamar yanayin minan nas take, za a samu, ko kuma kamar dawa, yawwa, kamar dawa take ga maza, kamar yanayin dawa haka take. Za a samu cokali 2 nata za a samu, in an siya sai a daka a ɗebi cokali 2. Ƙishin ruman shi ma idan an siyi ɓawon nasa sai a daka a ɗebi cokali 3. Ƙishin ruman cokali 3 in an daka shi, garinsa za a ɗiba cokali 3. Sai kuzbara, ita ma in an niƙa ta aka ko a daka za a ɗebi cokali 2. Sai habbar rashad, ita ma in an siya 'ya'yan nata za a daka a ɗebi cokali 2. Sai marmiya, ita ma in an daka ta za a ɗebi cokali 3. Sai ƙirƙasusu, shi kuma ice ne, idan an same shi za a daka shi za a ɗebi cokali 2. Sai kuma 'ya'yan kittan, shi ma wannan 'ya'yan kittan idan aka same shi, shi ma 'ya'ya ne kamar yanayin habbatu sauda haka yake, shi kuma za a ɗebi cokali 2 in an daka shi. Sannan sai kuma shammar, shi kuma kamar yadda shinkafa take ba a gyara ta ba, shi ma haka yake, in an siye shi za a niƙa shi ko za a daka shi a ɗebi cokali 2. Sai raihan, shi ma nan ana ce da shi da Hausa ɗuɗɗoya, amma raihan ɗin na waje za a samu, shi ma Za a ɗebi cokali 2 an daka, shi ma ganye ne. Sannan kuma na'ana'a kowa ya santa, idan an same ta za a ɗebi cokali 2. Sannan sai kuma abin da ya shafi babunat. Shi kuma babunat ba mu da shi a nan kamar mu bayani, za a ɗebi cokali 3. Za ku gan shi yana da ƙanshi sosai, kuma wasu gaskiya suna ɗan zuba shi abin da ya shafi a kwalaye, gaskiya ba shi bane. Ina jan hankali ga masu siya kuma masu saida su ji tsoron Allah, saboda lafiya ba a wasa da ita. Shi kuma za a ɗebi cokali 3 nasa. Sannan sai kuma yansun, shi ma kusan yanayinsu ɗaya da shammar, shi ma in an niƙa shi za a ɗebi cokali 3. Sannan sai kuma zuma. 'Yan uwa masu albarka, idan an haɗa waɗannan abubuwan gabaki ɗaya a mukawwanat ko kuma abubuwan da ake nema akan matsalar ulcer, za a nemi abubuwa guda 11 garuka, sannan sai kuma zuma. Idan an samu waɗannan gabaki ɗaya sai a hautsina su gu ɗaya. Sannan da safe kafin a ci komai za a ɗebi ƙaramin cokali ɗaya, sai a samu tafasasshen ruwan zafi sai a zuba, a garwaya, sai a ɗan sa zuma a ciki daidai yadda kake so, ba a sa sukari. Idan aka sa zuma daidai da mutum yake so, sai ya bar shi ya ɗan samu minti 1 zuwa minti 2, sai ya sa rariya ya ƙarama haka, sai ya tace ya shanye kamar shayi. An gane ko? Ya kurɓarsa kamar shayi. Da safe haka zai yi, da rana ma haka kafin ya ci komai zai yi da awa 1 kowanne, da daddare ma haka zai sha kafin ya ci komai da awa 1. Zai ci gaba da amfani da wannan maganin har tsawon kwana 41. Zai ci gaba da amfani da wannan maganin har tsawon kwana 40. Wato zai ci gaba da amfani da wannan maganin har tsawon kwana 41 babu fashi. Amma ga wanda ulcer ba ta yi ƙarfi ba, ta ɗan kama shi sama-sama, zai yi amfani da maganin tsawon kwana 3 ne ko sati 1 ya ishe shi. Wannan shine a taƙaice bayanin da zan yi abin da ya shafi matsalar ulcer. Insha Allah in dai ka yi amfani da wannan magani kamar yadda na wasafa na yi bayani, insha Allah da kai da ulcer sai dai ka ba da labari. 'Yan uwa masu albarka, idan an samu kar a ɓoye, idan an samu kar a ɓoye, a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari a sanar wasu, saboda mutane da yawa suna fama da wannan matsala, wacce wani lokacin in ta zo da tsautsayi ko da ƙwara kwana, sai ga mutum ya rasu sanadiyyar wannan cuta ta ulcer, wato gyambon ciki. 'Yan uwa masu albarka, don Allah kar a manta a mana sharing, a yi subs, sannan a danna ƙararrawar sanarwa, a yi liking. Insha Allah za ku riƙa samun mu a wannan tasha mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Ga mai neman ƙarin bayani zai tuntuɓe mu ta wannan namba 080 38 95 74 88, 080 38 95 74 88, ko kuma a neme mu kai tsaye, ko kuma a tuntuɓe mu ta wannan adres namu mai albarka a kasuwar Tarauni, wato Rahama Dubai Shopping Complex, Black Fosi, kasuwar Tarauni Market. Insha Allah za ku same mu a wannan cibiya ta mai albarka. Za ku yi bayanin abin da yake damun ku, insha Allah za mu taimaka muku iya iyawarmu. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Waɗanda ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Ubangiji Allah, wannan aiki da muka ɗauko muna yi, Ubangiji Allah ƙarfafi gwiwoyinmu, ya sa muna yi ne dan zatinka. Allah kuma ya ba mu lafiya, ya ba mu kuma ladar wannan aiki da muke yi na wato na sanarwa 'yan uwa masu albarka Abin da ba sani ba daga abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanar da mu. Wannan shine a taƙaice. Sunana Shafi'u Sani Garba karo na biyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.